أمس جبنا من ده.
جبنا في أم حسبتم.
أن تتركوا.
ويذهب غيظ قلوبهم من الآية دي.
وأن تتركوا زي.
نقول من أم حسبتم أن تتركوا. نقول من.
نقول من أم حسبتم بس.
وي.
Ina hulan shi ɗin? Shikenan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وأصحابه الأئمة المجاهدين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد، ‘Yan uwa, barkanmu da yau, barkanmu da azumi yau, barkanmu da saduwa a wannan rana na cikin rana na 18 cikin wata mai albarka, watan azumi na shekara 1446, wanda ya zo daidai kwana 16 watan March shekara 2025. Allah ya ba mu albarkacin wannan wata. Allah ya karɓi ibadunmu. Allah ya sa mu dace.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون. ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. الحمد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يقول الله تبارك وتعالى: أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم. Allahu akbar. Ubangiji Allah mai girma yana cewa wannan magana ta shafi mu'minai ne musulmai. Ya ce wai shin ku kuna tsamman kawai a halicce ku a bar ku ba za a saukar muku da ibtila'i ba, kuma ba za a saukar muku da jarrabawa ba? Wannan Ubangiji Allah ya yi haka ne saboda a bambanta mai cikakken imani kuma mai wanda ya san Allah sani na gaske, kuma ya yi imani da shi imani ma na gaske, kuma wanda imani shi sama-sama. Kuma akwai wasu kafirai wanda sun san kansu su kafirai ne, amma su nuna wa musulmai cewa su musulmai, su mu'minai ne, kuma hala abun ba haka yake ba. Kuma shi musulunci da kuka san shi, Da imani da musulunci akwai bambanci tsakaninsu. A cikin Suratul Hujurat, lokacin da mutanen nan 'yan ƙauyen nan da suka zo, zuwan da suka yi, sai suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce mishi, mu fa mun musulunta, mun yi imani. Sai Ubangiji Allah ya ce musu menene? Kar ku ce mun yi imani, ku ce mun musulunta. Saboda haka wannan bambanci, akwai musulmi musulmi ne, shi ya san musulmi yana sallah, yana azumi, amma imanin shi fa daban ne. Imani za ka yi imani, iya imani, duk abin da Ubangiji Allah ya yi maka, ya zo da shi, ya saukar da shi, ƙaddara ko menene za ka yadda da ita, kuma za ka gode wa Allah akan wannan abu, kuma ka san wannan jarrabawa ce daga Allah, kuma ranar lahira Allah zai maka sakayya. To shine imani. Amma kai musulmi, in abu kaɗan ya same ka, ka ce kai sam baka yadda ba, to me za ka yi? Ina imanin yake? In an maka mutuwa, ka yi ta kuka, ka yi ta faɗin wani su maganganu wasu mara ba daɗi, kaman kana yaƙi da Allah. To ina imani a wajen? To don haka Ubangiji Allah yana saukar da wannan, yana saukar da bala'i ko jarrabawa wa bayinsa musulmai mu'minai, saboda a bambanta mai imani sosai wanda imani shi ta gaske ce. Da fatan an gane. Walamma ya'lamu Allahu allazina jahadu minkum. Kuma Ubangiji Allah ya ce sai an san kuma waɗanda suka yi jihadi da gaske tsakaninsu da Allah, sun yi jihadi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har ga Allahnsu suka yi wannan jihadi, ba wai sun yi ne kawai ba yadda za su yi, a'a, ba haka ba ne. Walam yattakhizu min dunillahi wala rasulihi walija. Kuma ba su ɗauki wasu abota daga cikin kafirai mushrikai, ko da danginsu ne, za su rabu da su gaba ɗaya. Wato sun ɗau wannan imani da musulunci shine komai, ba su ƙara ɗaukan wasu abota daga cikin mushrikai suna ɗaukan sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko sirrin musulunci ko sirrin imani suna kai musu, su gaggaya musu ga abin da yake faruwa a addini, gashi gashi. To wa'annan su ne mu'minai na gaske wanda Ubangiji Allah ya ce a kansu, walam yattakhidhu min dunillahi wala rasulihi wala almu'minina walija wallahu khabirun bima ta'malun. Ubangiji Allah kuma yana sanin dukkanin ayyukanku da labaranku da duk harkanku da komai, duk Ubangiji Allah yana sane da ita.
ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون.
ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم، Allahu أكبر، وفي النار هم خالدون. Wa'annan kafirai, Ubangiji Allah yana cewa a cikin wannan aya, ba su cancanta su ne a ce masu raya masallatai da ibada da riƙewa da kulawa wa masallaci ba, bayan su suka shaida wa kansu, sun shaida wa kansu da cewa su kafirai, da bakunansu ma suka faɗa, ca suka yi su kafirai ne. To a yayin da musulmai suna ibada a cikin masallaci, daman a masallaci na haram inda kowa yana bauta wa Allah, kiran Allah suke yi, suna masa bauta da cewan labbaika, labbaika la sharika lak. Musulmai haka suke cewa, wato labbaika, wato Ubangiji Allah, la sharika lak, baka da abokin tarayya. Amma in musulmai suka ce haka, sai su suka ce sai wannan gunkin da muke bauta shine sharikin shi, kuma sai su yi masa sujjada. Haka suke ta faɗa.
To amma wa'annan ne aka ce kuma suna ɗawafi ba tsiranci ne, da tsirancinsu suke ɗawafi ba tare da sun sa wani tufafi ba ko kaya, haka kawai sai su yi ɗawafi. To shine Ubangiji Allah ya ce su wa'annan da har suka shaida wa kansu cewa su kafirai ne da bakunansu suka faɗa, kuma ga abin da suke faɗa, sun haɗa wa Ubangiji Allah abokin tarayya ma ba wani abin kirki ba, wai gunki ko abin kirki ma ya isa a ce zai yi tarayya da Allah. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai abin da ya fi shi, akwai abin da ya wuce shi ne, amma duk da haka Ubangiji Allah ya ce shi bawan Allah ne fa, shi ma bawan Allah, amma su suna ce wai gunki ne, wai shi ne abokin tarayya na Allah. Shi ne kuma bayan sun shaida da bakunansu cewa su fa kafirai ne, su ba musulmai ba. To wa'annan Ubangiji Allah ya ce aikinsu ɗin duk na banza ne, ba shi da amfani, kuma Allah zai saka musu ranar lahira, za su dawwama a cikin wutan jahannama. Don haka su ba su cancanta cewa su ne za su riƙe masallaci haram ɗin, su ne kuma za su raya haram ɗin.
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
To waɗanda suka cancanta su ne za su raya masallaci, kuma su za su riƙe masallaci wannan Masjidul Haram wannan, kuma su ne za su kula da Masjidin Haram wannan. Ubangiji Allah mai girma ya ce su ne wanda Ubangiji Allah ya ambato su a nan. Su ne innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir, waɗanda suka yi imani da Allah kuma suka yadda da lahira, wato sun yi imani cewan akwai lahira, suka yadda da ayoyin Allah, suka yadda da kaɗaicin Allah, suka yadda da maganar Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka yi aiki da ayoyi, abinda suka ce a yi, abinda suka ce a bari suka bari. Walam au shine wa aqama salata, kuma duk wanda ya yi sallah a daidai lokutanta da sharuɗanta ya bi ta, wa ata zakata, ya fidda zaka kamar yadda Ubangiji Allah ya umurta kuma da sharuɗanta, walam yakhsha illa Allah, ko baya jin tsoro sai Ubangiji Allah, ko me ya faru shi tsoron shi ma Allah, ma Ubangiji Allah shi shi kadai. Fa ulaika an yakunu, fa asa ulaika an yakunu min almuhtadin. To su wa'annan ne wa'anda za su zamanto daga shiryayyu ranar lahira, da fatan an gane.
أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله.
أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله. Wato shin kafirai ku za ku haɗa yadda kuke ba mahajjata ruwa a cikin haram ɗin, shine za ku, bayan ku kafirai ne, kuma sai ku haɗa wannan da cewan ku kaman wadda ya yi imani da Allah kuma ya yi jihadi saboda Allah da kanshi da kuɗinsa? To wannan aikin da kuka yi shine za ku ce wai da ku da su duka ɗaya? Akwai bambanci. Shine Ubangiji Allah ya faɗa wannan aya, aja'altum siqayatal hajji wa imaratal masjidil haram kaman amana billahi wal yawmil akhir. Aha.
لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين.
La yastawuna inda Allah wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin. To wayannan kafirai da musulmai samsam babu a Ubangiji Allah ya ce ba daidai suke ba, ba daidai suke ba. Akwai bambanci ko akwai tazara ko rafa za mu ce mai nisa tsakaninsu. Rata ko mai nisa tsakaninsu, ba za ma a haɗa su ba. Saboda haka Ubangiji Allah ya ce akwai tazara sosai tsakaninsu. Don mu'mini da kafiri, mu'mini aka kwatanta shi da alkhabith, ka abin mu'mini, astaghfirullah, aka kwatanta shi da at-tayyib, kafiri kuma aka kwatanta shi da alkhabith. Ba za ma a haɗa su kwata-kwata ba. Don haka mu'mini da kafiri akwai rata sosai tsakaninsu. Wallahu la yahdi alqawma zalimin. Ubangiji Allah ya ce ba zai taɓa shiryar da wanda ya yi zalimi ne, ya zalunci kanshi da kafirci da rashin imani.
الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون.
الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله. To wa'annan mutane wa'anda suka yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, su kuma kana kuma suka yi hijira da manzonsa sallallahu alaihi wasallam, kuma ba wai sun yi hijira don wani abu ba, sun yi hijira kawai saboda Allah ne, kuma saboda umarnin da ya yi wa manzansa, manzansa yana tafe, saboda haka ne suka yi hijira tsakaninsu da Allah. Wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim, kuma sun yi jihadi, jihadin ma da suka yi, suka cire tsoro a zukatansu, kawai Allah ne suka sa a gaba, kuma umarnin Allah ne suka sa a gaba. Wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim, suka yi jihadi tsakaninsu da Allah da kuɗaɗensu kuma da kayukansu, sun sallamar da ransu wa Allah. A'zamu darajatan inda Allah, to su ne masu daraja mai girma, mafi daraja a wurin Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan aikin da suka yi. Ula'ika humul fa'izun, su ne wanda suka yi nasara da yaddan Allah, suka yi nasara da sun samu aljanna da ni'imomin aljanna gaba ɗaya Ubangiji Allah ya ba su, saboda yadda suka haƙura suka bi umarnin Allah, kuma ba su saba wannan umarni ba, kuma suka haƙura suka yi tsaya tsayuwan daka har suka ga a yaƙin nan ya ƙare, kuma imaninsu yana nan a zukatansu har sun je sun samu Ubangiji Allah da shi.
يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم.
Ubangiji Allah ya musu albishir da abubuwa guda huɗu. Wa'innan abubuwa guda huɗu kuma su ne, Ubangiji Allah ya ce yubashshiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu, ya yi musu albishir da rahma, wa ridwan, kuma Ubangiji Allah ya musu albishir da yaddansa, wa jannatin lahum fiha na'imun muqim, kuma da aljanna da ni'imar. Ni'imomin aljanna da yawa ne. Ni'imomin aljanna akwai gidaje, wato benakai ko benuka, benaye, to masu tsayi. Kai fa kana duniya, a duniyan kana ɗaki ɗaya da mamar da baban da yaran duka. Da iyayen duka, iyaye, mama da baba da yara da kowa suna ɗaki ɗayan nan. To fa ɗaki ɗayan nan kuma shi ma matsalan na haya ne. A hayan ma kafin ka samu kuɗin ka biya, shi ma sai ka sha wahala. Bacin haka, bayan haka, idan ka samu mutum mara imani, in ka samu mara imani, zai dame ka a kuɗin hayan nan, zai dame ka a gidan haya. Kada ku zubar da ruwa a nan, kada ku yi fitsari a nan.
A cikin banɗaki fa za su nuna maka inda za ka yi fitsari da yaranka. Kada ku ɗauki ruwa da yawa ku yi wanka, kada ku yi wannan, in ba ku gama ku fita ku bar mun gidana. In ka yi abu kaɗan, gidan naka ne, ka shara, ka ɗauki sharan nan ka je har bakin kogi ka zubar, kada ka zubar mun a nan, kada ka tara mun abu. Abubuwa da iri-iri za ka samu. To idan ka haƙura, ka yi haƙuri, ka bi umarnin Allah, duk abin da Ubangiji Allah ya ce ka yi shi, idan ka yi, to fa in ka je, abin da za ka samu a can. Kun ga duniyan nan gaba ɗaya, ɗaki ɗaya na aljanna ya girmi duniyan nan gaba ɗaya. Ba ma Maiduguri Gombe ba, ba ma Maiduguri ba, ba ma Najeriya ba, ba ma Afirka ba, duniya gaba ɗaya ɗaki ɗaya na aljanna ya girme ta. Ga ni'imomi da dama a ciki. Amma wannan in ka yi, sai ka haƙuri, ka bi Allah, ka ji tsoron Allah, ka bi umarnin Allah, kamar yadda waɗannan suka yi, suka yi imani da Allah, suka yarda da manzansa, suka yi hijira tare da shi, suka yi jihadi tare da shi. Do yanzu babu jihadi, amma akwai jihadi na kai, jihadin zuciya. To ta yaya mutum za a ce zai yi jihadi na zuciya? Jihadin zuciya, kada ka yi son kai, ka sa komai zuciyarka wannan, komai za ka yi shi, ka cika shi da tsoron Allah. Kawai tsoron Allah nan in ka sa a zuciyarka, amana an baka, ka riƙe ta da tsoron Allah. Iyayenka ka riƙe su da tsoron Allah. Tarbiyya na 'ya'yanka ka yi ta da tsoron Allah. Mai gidanka ka riƙe shi da tsoron Allah. Kai ma namiji, matarka ka riƙe ta da tsoron Allah. Yara ka sa su hanyar gaskiya, ka koyar da su ilimi, ka sanar da su waye Allah, waye manzansa, ka koyar da su menene saɓa wa Allah mutum zai samu. In ka bi, to wannan ka tsira, ka tsira. In ka je ranar lahira, za ka warke daga cikin wannan wahala na duniya. Wahalan nan ta menene? Ta gidan haya, ta damuwar gidan haya, ta wahalan gidan haya. To ma in gidanka ma na kanka, in ma gidanka na kanka, in ba ka samun kwanciyar hankali a shi, za ka ji daɗin shi ne? Babu jin daɗi. To amma idan ka ji tsoron Allah a duk lamuranka, a duk tafiyanka, a duk kominka, to aljanna za ka samu. Ku duba, idan mutum yana zaune a duniya, yana zaune a gidan haya, ɗaki ɗaya kamar yadda muka faɗa a baya, da mamar da yaran da iya da kowa da baban, duk ɗakin ku ɗayan nan. Ga gidan haya kuna ta shan wahala, kuna ta shan wahala, kuna ta shan wahala a gidan hayan nan. To kuma baka ji tsoron Allah ba, ka je kana saɓa umarni, abu ƙararrami ne fa. Allah ya ce, "Faman ya'mal misqala zarratin khairan yara wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara." Misqala zarra wannan ƙarama ce fa daga idon abun nan, kiyashi. Akwai abin da ya kai idon kiyashi ƙanƙanta ne? To wannan misqala zarra ta fi shi ƙanƙanta. To duk Allah zai tambaye ka, to yi wannan ƙararramin nan, la'alla ko a duniya ka sha wahala, a lahira ma ya je ya sa ka a wuta. To don haka Allah yana ce, waɗanda suka yi imani, mu'minai wannan, ya ce kuma sun yi imani, sun yarda da manzansa, kuma sun riƙe imaninsu, sun riƙe tsoronsa a zukatansu. In Allah ya ce idan aka je lahira, Ubangiji Allah ya musu albishir da abubuwa guda huɗun nan, da rahamarsa, da aljanna, kuma da aljanna da ni'imarta, wa lahum fiha na'imun muqim. A cikin aljanna akwai ni'imomi wanda za su dawwama har abada, ba cuta, ba ciwo, ba cutarwa, ba bacin rai, ba komai, ba baƙin ciki, sai jin daɗi kawai. Allah ya ba mu ita.
خالدين فيها أبدا.
Khalidina fiha abada, kuma sun dawwama, za su dawwama a cikin aljanna har abada, babu mutuwa, babu komawa. Allah ya sa muna tare da su.
إن الله عنده أجر عظيم.
Ubangiji Allah mai girma yana da lada mai tarin yawa ma wa'annan idan suka haƙura akan abin da Ubangiji Allah ya faɗa a nan ɗin.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان.
Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhizu aba'akum wa ikhwanakum awliya'a in istahabbu al-kufra 'ala al-iman. Wannan aya ta sauka ne a wasu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da Sayyidina Muhammad, Ubangiji Allah ya umurce shi da yayi hijira daga Makka zuwa Madina. To su lokacin da za a fita, sai iyayensu wasu da 'ya'yansu da matayensu da yaransu sai suka ce musu, yanzu za ku fita ku tafi Madina hijira ku bi shi, ku bar mu, mu muna cikin wahala, wa zai ciyar da mu, wa zai shayar da mu? Ai yunwa za ta kashe mu. Sai zukatansu ta tausaya musu, kawai sai suka ce su ba za su iya bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa hijira ba. Sun fiffita iyayensu da 'ya'yansu da matayensu akan umarnin Allah subhanahu wa ta'ala da umarnin manzansa. Su imanin shine irin imani wanda ake magana a shi. Yanzu idan suka ce mun bar ku a hannun Allah suka tafi, Allah ba zai batar da su ba, Allah ba zai wahalar da su ba. Ku duba na wai Sayyada Maryam, Sayyada Maryam mamar Sayyidina Isa, a lokacin da naƙuda ta fara, ta fita daga cikin gari, ta fita can ta je jeji, akan da yake yaron Ubangiji Allah ya bashi ita da ƙudurarsa da iradarsa. To sai ta kasa ganewa cewan ita ba aure ta yi ba, ita ba ta je gurin kowa ba, amma gashi tana da ciki, har gashi lokacin haifuwa ya zo. To ta fita jeji da ta dogara ga Allah, ai Allah ya taimaka mata. To ga yunwa ga kishi ya dame ta, sai Ubangiji Allah ya ce me? فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. Shikenan, فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. A lokacin da ta ji kishi da yunwa, sai Ubangiji Allah ya ce akwai bishiya ta dabino kusa da ita, bishiyar nan busasshiya katakar, da Ubangiji Allah ya ce ta taɓa ta kawai, bishiyar ta yi koriya, ga ruwa ya fita, ga bishiyar ta yi kore, ga dibino ya fita. A take dibino, kowace dibino babba ce, sai dibino ya faɗi mata, ta ɗauka ta ci. Wa huzzi ilayki. To ai Allah ne, me zai gagare shi? To a lokacin da tana mihrab ɗin ma, da sai na Zakariya ya shiga, sai ya samu tana da abinci kaca-kaca kusa da ita. Anna laki haza? Qalat huwa min indillah. Abinci ne daga Allah, na aljanna aka kawo mata. To idan kai ka dogara ga Allah, ku duba wani bawan Allah. Bawan Allah nan ya bar komai ya je yin ibada, ya shiga jeji, jejin ma ya shiga can ya kawai yayi ibada. To yana yana ibada, babu komai sai akwai bishiya ɗaya, bishiyar nan na rumman kawai. To bishiyar nan safe da yamma, rana da dare, abun nan, zafi, sanyi, damuna, duk ba ta da lokaci, kullum za ta cire mishi yaro ɗaya, zai ɗauka ci ya ƙoshi, zai ci ya ƙoshi. To ku duba, idan wannan, idan kai ka dogara ga Allah, to dogara da kai da Allah Yanzu haka har malamanmu na yanzu nan ma, wasu idan ka tambaye su, abubuwa da dama suke gani a yayin da suke karatu. Ai sun bar komai, sun zubar komai, sun sallama wa Allah, sun zauna suna karatu har sun kama na takardu, sun kamu har wannan lokaci da addini. To shine imani da Ubangiji Allah yana so ya jarabta bawansa, shine inda ya ce a aya ta baya, inda ya ce am hasibtum an tutraku. To don haka walamma ya'lamillahu allazina, to shine wannan aya. Don haka wayannan su sun dogara da mazajensu, sun dogara da kansu cewa arziki daga mazajensu ne, sun ƙi bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa wurin hijira. Shine Ubangiji Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhizu aba'akum wa ikhwanakum awliya'a in istahabbu al-kufra 'ala al-iman. Ya ku wa'anda kuka yi imani, kada ku ɗauki iyayenku da yaranku da matayenku, kada ku ɗauke su ku fiffita su akan umarnin Allah da Allah da manzansa, idan har sun zaɓi kafirci sun bar imani.
ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون.
To duk wanda ya ɗauke su koko ya fiffita su fiye da lamarin Allah subhanahu wa ta'ala, sai ula'ika humuz zalimun. To su ne azzalumai, su ne azzalumai, wato suka zalunci kansu da shirka da kafirci.
قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين.
قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم، قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره. Wannan aya ita ce ta bayan da muka ba da sanadiyar saukanta. Ubangiji Allah yana cewa Muhammad, ka ce musu, ka ce ma wa'annan mutanenka, idan har sun fifita ko sun so iyayensu, idan har iyayensu da 'ya'yansu da ƙannensu da matayensu da mutanensu gaba ɗaya da kuɗaɗensu kuma da dukiyoyinsu, suna jin tsoro kar ta ɓace, wa masakinu tardaunaha, da gidaje wanda suna son su, ba sa so su fita daga wa'annan gidajen, so suke su rayu a kanta ne, kuma sun saɓawa umarnin Allah, sun ƙi bin ka hijira, sun ƙi bin ka komai a game da waɗannan mutanen da muka ƙirga su. Ubangiji Allah kuma da ya ce wa jihadin fi sabili, idan sun fiffita su, sun so su fiye da Allah da manzansa, wa jihadin fi sabili, kuma da jihadi saboda su, fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri. Ubangiji Allah ya ce manzansa, qul lahum ya Muhammad, ka ce musu fatarabbasu, wato su jira, su jira har lamarin Allah ya afku. Wannan alkawari ne daga Ubangiji Allah. Wallahu la yahdi alqawma zalimin. Ubangiji Allah kuma ba zai taɓa shiryar da mutane fasikai. Wallahu la yahdi alqawma alfasiqin, wato fasikai, kafirai, azzalimai.
لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين.
Wannan Ubangiji Allah a cikin wannan aya yana koya mana cewa ita nasara ba da yawa ba, ba da ƙarfi ba, ba dabara ba ne. Ita nasara tana tare da Allah ne. Allah ne wanda yake ba mutane nasara. Domin haka Ubangiji Allah ya ambato wannan aya da cewa ku duba lokacin da Ubangiji Allah ya muku nasara har a lokacin Hunain, shi ma a wannan lokacin ma Ubangiji Allah ya muku nasara. To lokacin yaƙin Hunain ɗin su sun yi yawa sosai, har adadinsu ya kai mutum 12,000, kuma kafirai su 4,000 kacal. To da suka ga su sun yi yawa, to suna ta alfahari da yawansu, a ga su su yau suna da yawa, za su ci nasara. Amma a lokacin sai wani abu ya sauka musu, wani tsoro ne ya shiga zukatansu, wani tsoro ne sosai ya shiga zukatansu, sai suka tsorata har sun ga ƙasan ce ta musu matsi da duk faɗinta, har sun fara ja da baya za su gudu. Kowa so yake zai gudu. Sai a cikin wannan, a cikin sahabbai, ya ce a lokacin dukkanmu, ana ce mishi Albarra, ya ce da aka tambaye shi, ya ce dukkanmu mun fara guduwa, mutum ɗaya ne wanda bai gudu ba, yana tsaye yana ta yaƙi, shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi shi kaɗai ne ya tsaya, ya hau kan, yana kan saman wannan jakin, abin nan, jejin nan, kaman jaki amma shi ya fi jaki kaɗan. Me sunan shi ma? Bakla, alfadari, yawwa. To alfadarin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana saman shi, fari ne. To kuma shi Abu Sufyan ya riƙe wannan zimam wanda aka sa a bakin wannan alfadarin nan, yana ta yin haka da shi, amma manzon Allah bai tsorata ba. Sai ya shiga, manzon Allah sai ya sauka a cikin wannan alfadarin, yana ta ihu, yana ce: "Ana nabiyyu la kazib, ana ibnu Abdul Muttalib, ana nabiyyu la kazib, ana ibnu Abdul Muttalib." Yana ta yaƙan su shi shi kaɗai. Sai ya saukiya, ya kwashi ƙasa, ya ce shahatul wujuh, ya ƙara watsa musu a fuskansu. Sai duk kowane musulmi, kowane mu'mini, sai sukuni ya koma zukatansu, sai suka koma ga Allah, ƙarfinsu ya koma, tunaninsu ya koma, sun daina ganin yawansu, suna ganin nasarar Allah. Sai Ubangiji Allah ya saukar musu da junud, mala'iku, wato ba sa ganin su, suna taimaka musu akan wannan nasara. Shine Allah yana ce wannan ni'ima ce, a wannan yaƙi da kuka tsorata ma gashi na yi muku nasara. Ni'ima ce ta Ubangiji Allah. To ku duba manzon Allah, kowane yaƙi yana shiga yana yaƙi tare da jama'arsa, bai taɓa barin su ba. In an yi wani, an za a yi wani aiki, shi ma yana wannan aikin, ba zai bar su su kaɗai ba. Amma mu yanzu ko wani bai ci ba kowan kowa ba, ci ba komin komi ba, wa in ya kawo wani ma, in dai za ku yi aiki ma za a biya ka fa, sai ka kawo wani wai kai ne oga, za ka zauna, wai su suna ta aikatau. Ha. Kai ma ka ɗan taɓa kaɗan mana. Yaƙi ne fa, duk kowa ya tsorata ya koma da baya, amma manzon Allah bai tsorata ba. Ya tsaya yana ta yaƙi. Shi fa yaƙin da yake yi ba ruwan shi da mutuwa. Shi kawai kun san me yake so? Manzon Allah kawai yana son addini ne ya watsa ko ina, kowa ya san Allah, kowa ya ɗauki imani, kowa ya shiga cikin musulunci. Kawai shine buƙatarsa, shine yana ta yaƙan mushrikai wannan, saboda kar su zo su kashe musulmai kaɗan ɗin, addini ya ɓata. Shine yayi ta yaƙin nan.
Ya yi ta yaƙin nan shekara da shekaru, ya yi ta yaƙi, ya yaƙi wa'annan su zo su wuce, wa'annan su zo, ya yaƙi wa'annan. Ya sha wahala da mutane, har danginsa ba su bar sa ba, duk saboda ya kawo mana wannan addini. Kuma har yau, har gobe, har lahira, manzon Allah yana yaƙi, yana yaƙi. Yanzu idan kai salati 10 manzon Allah, Allah ya ce idan kai salati ɗaya manzon Allah zai maka salati 10. Shin kun san menene ma'anar salati? Addu'a. To na da Allah da kanshi ne ya maka addu'a 10, ai ka shiga aljanna. To idan ka yi 10, wannan duk ai falalar manzon Allah ne. To ranar lahira, inda ayar da take ce yawma natwi sama'a ka tayyi sijilli lil kutub kama, to wannan ayar manzon Allah lokacin da za a naɗe sama, za a naɗe ƙasa, mutane a lokacin babu komai fa, sai aljanna, sai wuta, sai siraɗi. A duk da haka manzon Allah an ce yana tsaye a can a siraɗi, yana ta roƙo, yana ta roƙon Allah, ya Allah, ka kare bayinka nan, duk musulmin da zai zo ya wuce, Allah ce ka kare shi, ka kare shi. Jihadi ne har ka je ka shiga aljanna. Duk Ubangiji Allah yana ta roƙo wannan, Sayyidina Muhammad yana ta roƙo maka. Lokacin da Sayyidina Muhammad ya je Isra'i da Mi'raji, a lokacin da yana roƙon Allah, Allah ne ya ce mishi, "Sal tu'ta," ya ce ka tambaya za a baka. Me manzon Allah ya ce? Ya ce, "Fatima binti?" La. Ya ce, "Amina ummi?" La. Ya ce, "Halima murdi'ati?" La. Ya ce, "Sayyida Aisha zaujati ko Sayyida Hafsa ko Sayyida Maimuna ko," babu abin da ya faɗa. Abin da ya ce, "Ummati, summa ummati, summa ummati ya Allah." Wannan shine manzon Allah. Jihadi tun a lokacin ya yi jihadi da kanshi, ya yi jihadi da takwabin shi, ya yi jihadi da iya, ba abin da bai yi jihadi da shi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam har ila yau yana jihadi. Har ila yau yana jihadi. In ka mishi salati, in ka mishi salati, Allah zai baka daraja, zai biya maka bukatunka. Jihadi ne. Bari in gaya muku wani magana da ba ku sani ba. Idan za ka roƙi Allah, kowane gida, kowane ƙofa akwai mukullin da za ka buɗe da shi, ko babu? Ai sai ka sa ƙofa ka buɗe da mukulli tukunna ka buɗe ƙofa ka fita. Ko ba haka ba ne? To amma menene mukullin biyan buƙatanka a wajen Allah? Allah zai biya maka buƙata. Idan ka zo ka ce "Bismillahir Rahmanir Rahim", ka yi salatu annabi, ƙofofin sama za su bubbuɗe maka. To don haka manzon Allah har yau, har gobe, har lahira yana jihadi. Da a so da ba a so ba, da a sani da ba a sani ba. Mu dai mun yadda da haka, kuma muna yadda, kuma har lahira za mu yadda. Ku ga ranar lahira, wani annabi ne zai je ya tsaya a gaban Allah yana roƙon shi da ya yafe ma mutane? Shi shi kaɗai. A lokacin da ana cikin wahala, ana tsanani, ana zafi, a lokacin a je gurin annabi mutane wannan ce, ya ce, "A'a, ba ni ba ne." A je gurin wancan annabin nan, har a iso ga wajen Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Me zai ce? Ya ce, "Ana laha, ana laha, ana laha." Ya je sujjada wa Allah, ga al'umma, ya Allah, ni na musu alkawari da zan roƙe ka musu shafa'a. To don haka ya Ubangiji Allah, ka ba su shafa'a. Ubangiji Allah ya ce, "Na baka, tunda na maka alkawari duk abin da ka nemi zan baka, na baka." Ko ba gaskiya ba ne? To, wannan shine manzon Allah. Allah ya cika mana zukatanmu da son shi. Allah ya ƙara mishi daraja. Allah ya ƙara mishi daraja. Allah ya ƙara mishi daraja akan darajarsa ɗin, ya ninninka ta sosai. Alhamdulillah. Ba su da rabo. Summa anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minin.
Sai Ubangiji Allah ya saukar da sukuni a cikin zukatan shi, akan cikin zuciyar manzon Allah da mutanen da suke tare da shi a lokacin jihadi. Sai suka yi jihadi kuma a nan ma suka yi nasara.
وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين.
Sai Ubangiji Allah ya saukar da mala'iku, wato junud wanda ba sa ganin su, wanda za su taimaka musu akan wannan yaƙi, akan za su ba su nasara akan wannan yaƙi. Sai ya azabtar da kafirai wanda suka yi shirka da Allah, suka yi kafirci ɗin. Ubangiji Allah ya azabtar da su ta hannun wa'annan musulmai, sai ya ba su nasara. Wa zalika jaza'ul kafirin. To shine wannan sakamakon da za a yi wa kafirai, kuma shine sakayyarsu wanda ta cancanta da su.
ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم.
Summa yatubu Allahu min ba'di zalika ala man yasha wallahu ghafurur rahim. Sai Ubangiji Allah bayan wannan zai gafarta ma waɗanda suka yi imani, suka tuba, suka bar kafircin nan. Ubangiji Allah zai tuba musu, kuma zai gafarta musu, kuma zai karɓa tubansu, domin Ubangiji Allah mai gafarta ma bayinsa kuma mai yi musu rahama da tausayi.
يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا.
Ya ayyuhal ladina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al-masjid al-harama ba'da amihim hadha. Ubangiji Allah ya ce, ya ku wa'anda kuka yi imani da Allah, mushrikai kafirai wannan su suna da najasa, najasan su har an kwatanta su da karnuka da aladu. An kamance su ne kamar su suna matsayin karnuka da aladu. Don haka kada a bar su daga bayan wannan shekara, ba za su taɓa shiga almasjid al-haram, wato masallaci na Ka'aban nan. Almasjid ɗin ba za su sake shiga bayan wannan shekarar su ɗin. Daga nan aka cire su daga masallacin, kuma daga nan aka ce ba za su taɓa zuwa haji da umara ba, ba za su taɓa zuwa haji da umara ba. Don haka Ubangiji Allah ya ce da karnuka da aladu su ne irinsu, kuma su ma suna da najasa sosai. Kuma shi masallaci wajen tsarki ne, yana da tsarki, kuma wajen ibada ne, kuma ibada ba zai yi a gudanar da ita ba sai da tsarki. Don haka aka hana wannan kafirai masu bauta wa gumaka, aka hana su kada su shiga cikin masallaci, kuma kada su zo haji, kada su je umra. Daga nan aka haramta musu.
وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء إن الله عليم حكيم.
Ubangiji Allah mai girma ya ce, in khiftum ailatan fa sawfa yughnikum Allahu min fadlihi in sha. Idan har kuka tsorata, kun ji tsoron talauci, domin su ne suke kawo musu kasuwanci, suna kawo musu abinci, su suke sayar musu da wannan siya da sayarwa, kaiwa da kawowa su ne suke yi. To shine Ubangiji Allah ya ce idan har kun tsoraci wannan talauci, Ubangiji Allah zai arzuka ku da arzikinsa, arzikin da baya karewa. To saboda duba lokaci, insha Allahu za a saya a nan. In Allah yarda, gobe za mu ci gaba da karatu da yardan Allah in mun tashi lafiya. Alhamdulillah, Allah ya karɓe mu, ya karɓi ibadunmu, Allah ya yarda da mu, kuma Ubangiji Allah abinda muka yi daidai ya karɓa, abinda ba mu yi daidai ba kuma Allah ya gafarta mana. Allah ya sa mu dace.